Alaikum masu kallon mu, ga labaran Al'umma TV, mai karantawa Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tattauna tare da yin kira ga Kwamishinan 'Yan Sandan jihar da ya bincika ayyukan jami'ansa da 'yan banga a wani ɓangare na jihar. Kwamandan Hukumar Tsaro ta Farin Kaya ta Civil Defense reshen jihar Zamfara ya jaddada goyon bayan rundunarsa ga hukumar Hisba ta jihar. Gwamnan jihar Borno ya yi kira ga sojojin Najeriya da su taimaka masa wajen samar da tsaro a jihar. Ƙungiyar masu aski ta jihar Yobe ta shirya taron karrama gwamnan jihar. An rantsar da mataimakiyar shugaban ƙaramar hukuma mace a jihar Taraba. Ga cikakkun labarun. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tattauna tare da yin kira ga Kwamishinan 'Yan Sandan jihar da ya binciki ayyukan jami'ansa da 'yan banga a hanyar Wanke Magami zuwa Ɗan Sadau. Hakan ya biyo bayan ƙudirin da ɗan majalisa mai wakiltar Maru ta Arewa, Honorable Nasiru Abdullahi Maru ya gabatar, kuma Honorable Yakubu Almajir Bela mai wakiltar mazaɓar Bungudu ta Gabas ya amince da shi. Da yake gabatar da ƙudirin, Honorable Nasiru Maru ya ce akwai zargin da 'yan mazaɓarsa ke yi na cewa wasu jami'an tsaro da ƙungiyoyin 'yan banga na cin zarafin jama'a a yayin da suke ƙoƙarin gudanar da harkokinsu na yau da kullum a hanyar Wanke Magami Ɗan Sadau. Ɗan majalisar ya kuma yi kira ga majalisar da ta ja hankalin kwamishinan 'yan sandan da ya binciki lamarin, ganin cewa matakin yana shafar mutanen da ba su ji ba su gani ba yayin da suke gudanar da harkokinsu na kasuwanci, musamman a ranakun kasuwa. A nasu jawaban, 'yan majalisar da suke wakiltar Gusau, Gumi da Tsafe, Honorable Ibrahim Garba Liman Fegin Mahe da Honorable Adamu Aliyu Gumi da Honorable Aminu Ahmad Keta sun jaddada buƙatar kwamishinan 'yan sandan jihar da ya gaggauta bincikar lamarin. Kwamandan Hukumar Tsaro ta Farin Kaya wato Civil Defense reshen jihar Zamfara, Kwamanda Sani Mustapha ya jaddada goyon bayan rundunar ga ayyukan hukumar Hisba ta jihar Zamfara. Kwamanda Sani Mustapha ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin tawagar hukumar da suka kai ziyarar ban girma a hedikwatar jihar da ke Gusau. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarashin rahoton.
Kwamanda Sani Mustapha ya yi nuni da cewa rundunar a shirye take ta haɗa kai da hukumar wajen ganin an aiwatar da ƙa'idojin shari'ar Musulunci a cikin al'umma da kuma jihar baki ɗaya. Ya ƙara da cewa jihar Zamfara ta shahara da bin tsarin shari'ar Musulunci, kuma hukumar Hisba, wadda ita ce ɓangaren tabbatar da bin ƙa'idojin shari'a, za ta ƙara ƙaimi ga duk wasu ayyuka na aikin a cikin da wajenta. Kwamandan ya amince da cewa bin umarnin shari'a na iya yin nisa wajen kawar da munanan ɗabi'u da rashin tsaro a jihar. Tun da farko dai hukumar ta Hisba ƙarƙashin jagorancin sabon shugaban hukumar Sheikh Umar Hassan Gusau ta yaba da jajircewar rundunar wajen yaƙi da miyagun laifuka da rashin tsaro a jihar. Sheikh Umar Hassan ya bayyana gamsuwa da irin haɗin kai da goyon bayan da ake samu daga hukumar, ya kuma buƙaci ƙarin haɗin kai da rundunar ta farin kaya domin baiwa hukumar damar gudanar da aikinta. Khadija Sani Ibrahim, Labaran Al'umma.
Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi kira ga sojojin Najeriya da su taimaka masa domin a lokuta da dama yakan yi kasada da rayuwarsa. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana cewa ya kai ziyarar gani da ido domin ƙarfafawa sojojin ƙasar nan gwiwa. Wakilinmu Imrana Bashir Sanda yana ɗauke da ƙarashin rahoton.
Ministan ya yi wannan jawabi ne a ranar Talata a ɗakin taro na gidan gwamnati da ke Maiduguri. Ministan ya yi wannan bayani ne a gaban ƙaramin ministan tsaro, Dr. Bello Muhammad Matawalle, da shugaban hafsan tsaron ƙasa, Janar Christopher Musa, da shugaban hafsan sojin ƙasar, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja. Da yake nasa jawabin, gwamnan Babagana Umara Zulum ga ministan da tawagarsa, ya jaddada ƙudurinsa na ci gaba da ba sojin Najeriya goyon baya a yaƙin da suke yi da ƙungiyar Boko Haram a yankin arewa maso gabas. Babagana ya ƙara da cewa a matsayinsa na gwamnan jihar Borno zai ci gaba da tallafawa sojojin Najeriya da nufin cimma burinsu na samar da dawwammamen zaman lafiya da kwanciyar hankali a Borno da kuma Najeriya baki ɗaya. Gwamnan ya lura da cewa matsalar tsaro ta yi ƙamari sosai a jihohin arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma. Imrana Bashir Sanda, labaran Al'umma.
Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu tafi hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku da muhimman kanunsu. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tattauna tare da yin kira ga kwamishinan 'yan sandan jihar da ya binciki ayyukan jami'ansa da 'yan banga a wani ɓangare na jihar. Kwamandan hukumar tsaro ta farin kaya ta Civil Defense reshen jihar Zamfara ya jaddada goyon bayan rundunarsa ga hukumar Hisba ta jihar. Gwamnan jihar Borno ya yi kira ga sojojin Najeriya da su taimaka masa wajen samar da tsaro a jihar. Ƙungiyar masu aski ta jihar Yobe ta shirya taron karrama gwamnan jihar. An rantsar da mataimakiyar shugaban ƙaramar hukumar mace a jihar Taraba. A dakace mu.
Masu kallo da saurare, babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan na Al'umma TV, na gari na kowa. Lalle babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan da ya tsere wa tsara a tsare-tsare, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa, da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a duk inda kuke a faɗin duniya domin kallo da amfana. Hoto rangadau, murya tangaram. Don haka ku kasance da wannan gidan talabijin na Al'umma TV, na gari na kowa. Ga masu buƙatar son tallata hajojinsu, kamfanoni, masana'antu da makamantansu, ƙofa buɗe ko dare ko rana, cikin sauƙi, raba-raba, ga araha ga sauƙi kamar tuwon suna. Don haka ku garzayo ku ba da tallalukan ku, mu ko mu tallata duniya ta gani. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi waɗannan lambobi da kuke iya gani a akwatunan talabijin ɗinku. Sunana Ado Yaro Gashuwa, shugaban kula da Al'umma TV na jihohin Arewa maso gabas. Kar a baka labari, Al'umma TV ta tsere wa tsara, hoto rangadau, domin faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa. Wanne ne? Shine Al'umma TV, nagari na kowa. Al'umma TV tana muku fatan alkhairi lunguna da saƙona a duk inda kuke. Ku kasance da mu a kowane lokaci.
Barkanmu da dawowa. Biyo bayan irin tallafin da ƙungiyar masu aski ta jihar Yobe suke samu a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Honorable Mai Mala Buni, wanda hakan ya sa ƙungiyar ta shirya taron karrama gwamnan. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da rahoton.
Shugaban ƙungiyar masu askin baba na jihar Yobe, Malam Adamu M. Idris Ado Mai Aski, ya ce sun shirya karrama mai girma gwamnan jihar Yobe ne, Honorable Mai Mala Buni, duba da irin tallafi da yake wa 'yan ƙungiyoyi daban-daban. Haka ne yasa suka ce ya kamata su karrama shi, da kuma Hajiya Honorable Khadija Bukar Abba Ibrahim, ganin irin tallafin da take wa mata da matasa.
Shekara 10 da suka wuce, ina gani ba mu samu gwamnatin da ta zo ta ɗaga darajar ƙungiyoyi kamar Mai Mala Buni. Hakika Mai Mala Buni ya cancanci yabo a gare mu. Ya ba mu kayan aiki na masu aski na zamani, ya ba mu su kilifu, ya ba mu su kujeru da dai sauransu.
A gefe guda, ita ma mataimakiyar shugaban masu askin baba ta nan jihar Yobe, Asabe Nuhu, ta yi ƙarin haske.
Godiya da abin da mai girma gwamna ya yi mana ƙungiyar mu. Gaskiya muna godiya da karramawa da ya mana na ƙungiya na Barbers and Hairdressing Salon. Muna godiya, muna godiya ga Hajiya Khadija Bukar Abba Ibrahim da wannan taimako da ta yi mana na kai da kai da ta bamu, gudunmawanta da training da ta yi mana a ƙungiyar mu. Gaskiya muna godiya da kuɗin da ta bamu da mu karrama kanmu.
Su ma wasu daga cikin mahalarta taron ga yadda suke cewa.
Duk kayayyakin da aka ba ku na tallafi, na sani ku amfani za ku yi shi. Don duk abin da za a ba mutum wanda ana sayarwa ba layin sa aka ba ba. Don na san cewa masu aski mutane ne wanda suke neman na kansu, hatta masu hairdressing su ma masu neman haƙƙin kansu ne.
Sauran jihohi da muke leƙa muke ganin abin da suke yi. To yanzu a cikin ma jiha guda 36, wallahi je da muka bi titi muka tura daga Abuja, aka ce Yobin ma ita ce ma ta zo na ɗaya. A haɗa kan ƙungiyoyi.
Ya kamata ba wai aikin ba ka koya ba, ka zama mai dogaro da kai, mu gani a ƙasa.
Mace ce wanda ta danna maza shugabanni da dama. Gaskiya duk wanda ya san mace tana da rauni, amma ita sai na nemi nata raunin na rasa.
Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da tallafin da aka yi muku. Tallafin da aka yi muku nan saboda dogaro da kanku ne.
Muna godiya ga shi mai girma gwamnan Yobe a gaskiya da ya bada wannan dama, ya tuna da ƙungiyoyin nan yake taimakawa, kuma ba ƙungiyar ba suna ga shi kadai ba ko kamar yadda nake
Daga Damaturin jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, labaran al'umma.
Wani matashi da yake da fasahar ƙere-ƙere bana ya ƙera keken guragu mai aiki da batiri a jihar Adamawa. Wakilinmu daga jihar Adamawa, Auwal Bobbo, yana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
Daga cikin wasu matasa Allah kan ba su baiwa na wajen ƙere-ƙere, kama daga abubuwa iri-iri na more rayuwa. Haka kuwa wasu matasan sukan tafiya daidai da zamani wajen ganin cewar su ma ba a bar su a baya ba wajen ƙere-ƙeren abubuwa domin sauƙaƙa rayuwa, bunƙasa tunaninsu da ƙwaƙwalensu wajen sarrafa wasu abubuwa iri-iri wanda al'umma za su mora ko kuwa su amfani da shi, musamman ma wasu ababen wanda ba a yawan tsammatan al'ummanmu na nahiyar Afirka za su iya ƙirƙire-ƙirƙire ko ma ƙere-ƙere makamantan haka. A nan jihar Adamawa, da yawa daga cikin wasu matasa, wasu sukan ƙera mota, jirgin sama, rediyo, mutum-mutumi, babur da ma kekuna. Sai gashi wani matashi daga cikin matasa a jihar Adamawa mai suna Abdulmujahid Idris, shi ma bayan ƙere-ƙeren wasu abubuwa da ya yi a baya, a wannan karan ya ƙera keken hawa na guragu inda ya zamanantar da keken. Abdulmujahid Idris ya bayyana wa 'yan jaridu yadda ya fara ƙera keken da kuma abin da ya bashi sha'awar ƙera wannan keken.
Eh to, a wannan karon na ƙera keken guragu ne wanda yake amfani da batir, wanda kuma yake da wanda na ƙera shi da abubuwa na daban-daban wanda kowane abun hawa yake iya yi, kamar reverse, gaba, trafficator, horn da sauransu.
Batir wani iri yake aiki da shi?
Eh to, yana amfani da batir 45 voltage wanda capacity shi ya kai na 12 12 voltage guda huɗu, kamar a misali batirin keke napep 12 12 voltage za a iya haɗa shi guda huɗu kafin nan sai ya bada 48 voltage wanda zai samu daman tafiya da mutum.
A wannan keken guragu da ya ƙera na zamani, an sa masa trafficator, horn, har ma yakan iya komawa baya, wato reverse. Amma fa ya ɗibi lokaci wajen ƙera wannan keken, ya kashe kuɗi aƙalla kusan 300,000 zuwa huɗu da kaɗan kaɗan. Abdulmujahid Idris matashin ya nuna cewar hakika a baya ya yi wasu ƙere-ƙere kama daga injin markaɗe, injin niƙa, babur mai ƙiran Vespa wanda ke amfani da injin janareto da ma wasu nau'uka na abubuwa da ya ƙera. Amma fa har yanzu ba wani tallafi da ya samu daga wani ko wasu. Burinsa a ce gwamnati kuma masu hannu da shuni za su tallafa masa, haƙarsa za ta cimma ruwa wajen ganin cewar ya bunƙasa iliminsa da basiransa wajen ƙere-ƙeren abubuwan da al'umma za su amfana da shi. A cewarsa yanzu dai karatunsa ya tsaya a mataki na sakandare, da son samu mafarkinsa ta tabbata na wajen ganin ya ƙara ilimi. Awwal Bubbo, Al'umma TV, daga Yola.
A karon farko an rantsar da mataimakiyar shugaban ƙaramar hukuma mace a jihar Taraba.
Wakilinmu Adamu Usman na ɗauke da ƙarshen wannan rahoto.
An rantsar da mataimakiyar shugaban ƙaramar hukumar Gassol, wadda ta kasance mace ta farko a irin wannan mukami a wannan ƙaramar hukuma, ko kuma a ce a jihar ma baki ɗaya. Taron dai ya samu halartar manyan 'yan siyasa na ciki da wajen jihar nan, musamman ma na yankin ƙaramar hukumar Gassol. A nashi jawabin, kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Taraba ya jinjina wa al'ummar ƙaramar hukumar Gassol da suka ba su haɗin kai.
Abin da zan faɗa kawai ba wani abu bane illa da yi godiya, godiya ga manya-manyan stakeholders namu na Gassol Local Government da suka ba mu haɗin kai, muka samu aka yi consensus cikin lafiya, ba rikici, ba hayaniya, ba kace kace. Stakeholders namu na Gassol Local Government gabaki ɗaya, under the leadership of Distinguished Haruna Manu, muka yi nominating chairman, aka yi consensus, sarakunan mu guda uku ga sunan suka yi mana adopting. Mun gode da irin wannan tarihi da aka fa a ƙasar mu gabaki ɗaya.
Ƙarshe, makaɗa da mawaƙa sun nuna bajintansu a wajen wannan gagarumin biki. Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga jihar Taraba, Jalingo.
Hukumar kula da kwashe shara ta jihar Kano za ta kashe naira biliyan 3 da miliyan 900 daga cikin kasafin kuɗin da aka ware mata na shekarar 2024. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Hari, na ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Hukumar Kwashe Shara da Tsaftar Muhalli ta Jihar Kano, REMASAB, ta tsara kashe Naira biliyan 3 da naira miliyan 900 a kasafin kuɗinta na shekarar 2024. Shugaban hukumar, Alhaji Adamu Haruna Zago, ya bayyana hakan jim kaɗan bayan ƙare kasafin kuɗin hukumar a Majalisar Dokokin Jihar Kano. Ya ce ayyukan da hukumar za ta gudanar sun haɗar da samar da motocin ɗiban shara da shan mai da kuma biyan haƙƙoƙin ma'aikatan hukumar da kuma ƙoƙarin samar da sabbin dokoki da za su shigo da al'umma cikin aikin sarrafa shara da hukunci ga waɗanda suka karya dokoki. Da yake kare kasafin kuɗin hukumar kula da gandun daji a Majalisar Dokokin, shugaban tsare-tsaren shirin, Alhaji Aminu Kabiru, ya ce sun shirya kashe naira miliyan 410 wajen dasa itatuwa da bunƙasa sana'ar tsirrai domin dogaro da kai da kula da shirin yaƙi da kwararowar hamada. Shi kuwa shirin kula da illolin sauyin yanayi a wajen da ake fama da ƙamfar ruwan sama, wato ACReSAL, ya tsara kashe naira miliyan 1,000 a shekarar 2024. Jami'in tsare-tsaren shirin a nan Kano, Dr. Ɗahiru Muhammad Hashim, ya bayyana haka a lokacin da yake kare kasafin kuɗin shirin Majalisar Dokokin ta Jihar Kano. A yayin da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan da ya bayyana gaban kwamitin kula da harkokin muhalli, Dr. Ɗahiru Muhammad Hashim ya ce shirin ya tanadi gudanar da muhimman ayyuka wajen kare muhalli da bunƙasa harkokin noma da samar da ruwan sha. Babban Daraktan Hukumar Kula da Kashe Gobara ta Jihar Kano, Malam Hassan, ya kare kasafin kuɗin hukumar a Majalisar Dokokin ta Jihar Kano. Daga Jihar Kano, Walid Yusuf Fari, Labaran Al'umma.
A wani labarin kuma, mahauta a wata ƙaramar hukuma a jihar Taraba sun koka sakamakon mawuyacin halin da suka shiga na lalacewar kwata, wato inda suke yanka dabbobi. Wakilinmu Ado Usman na ɗauke da cikakken rahoton.
Mahauta a garin Mutum Biyu, fadan ƙaramar hukumar Gassol da ke nan jihar Taraba, suna cikin kakanikaye, suna kokawa akan matsalar rashin tsafta ga kwatansu inda suke yanka shanu da sauran dabbobi, inda suka ce wannan kwata tun zamanin tsohon gwamna marigayi Famasi Dan Baba Suntai da ya tallafa musu ya gina musu, amma yanzu ginin ya lalace. Saboda haka suke kira ga wannan sabon gwamnati, musamman ma sabon shugaban karamar hukumar Gassol, da ya dube su da idon rahama wajen ganin an inganta musu wannan tsohuwar sana'a da kuma wannan kwata da suke yanka dabbobi. Ga tattaunawa da muka yi da shugabannin wannan ƙungiya. Da farko ga shugaban ƙungiyar.
Mu dai Allah ya yi mu mutane masu biyayya, masu gwamnati biyayya. Gaskiya muna da ƙarancin kwata namu da muka gyara nama. Slaughter, muna ƙarancin slaughter saboda mun bi gwamnati, mun bi gwamnati akan ta gyara mana gona mu dinga sai da kaya.
Har yanzu gwamnati bata gyara mana. A gaskiya duk mutum da ya zo duba yanayin gurin da muke sai da nama, gaskiya tsakanin ran mai ƙyane bai ci naman nan ba, tsakanin Allah. Don mu ne muke tsakwai da kwarkwatan mu, muke mu taro sisi taro sisi, mu dan fafface kwatan nan, mu samu na gyara dukiyar mu.
Ana yanka shanu nawa ne a nan?
A taƙaice muna yanka saniya 10, 15, kuma mu yanka takwas duk wayewan gari.
Me kuke so a yi gwamnati ta yi muku?
Muna roƙon arzikin gwamnati ta gina samu ta gina mana kwata. Bayan ta gina mana kwata, sa mana gurin sai da nama a bakin hanya.
Bayan wannan me za ka ƙara da yake sabbin shugabanni ne, ciyamomi yanzu za a rantsar?
To, abin da muke roƙo a gurin gwamnati, in ta mana wannan, mu ko da yawan ta manta ko taimaka ta mana, to mu alhamdulillah bara mu ce ya isa ba. Don muna buƙatan abu da dama tsakanin da Allah. A muna buƙatan wannan dai ya fara samuwa tukun. In aka mana kwata, aka sa mana guri confirm namu ne, don gurin da muke zama bakin nan temporary ne. Guri ne na gwamnati. A yau aka ce ku tashi, ba namu ne mallakan mu ba. A yau aka ce mu tashi, ba mu da gurin zama. Nan kuma cikin tsohuwar kasuwa ma ba mu da gurin zama, ka rumfa ne lema muke samu muke sayar da gurin tsohuwar kasuwa.
Bayan kun ji mu da shugaban ƙungiyar, sauran shugabannin sun tofa albarkacin bakin su.
Suna ɗan Tala Gambo Mutum Biyu, kuma sakatare na mahautan Mutum Biyu, ƙasar local government gaba ɗaya. Muna roƙon Allah da Allah ya sa ya kawo ɗan jaridu wannan wuri Gassol Local Government domin duba mayankanmu. Mayankanmu har ga Allah ba mayanka ne wanda ya kamata in wani yana Abuja zai ga da muke yanka saniya a nan, ba zai iya cin naman ba, domin wurin ɗin akwai tsutsa, sai dai mu ebi ruwa mu wanke kafin a ɗauko nama kawo nan. To, da taimakon Allah da taimakon gwamnati, lokacin ɗan baba akwai kuma ciyama namu Alai Tukur Bashi, wanda in ka duba na yamma ko yamma ne ko arewa, da ga shi ya gina wannan mayankan din, da taimakon sa aka gina wannan mayankan.
Ni ne Muhammadu Ɗanbiri Mutum Biyu. Bayanan da suka yi ƙwarai, bayanin haka take. Kuma ina jawo ra'ayin hankalin gwamnan jihar Taraba, kamar yadda ya fara da ƙoƙarin nan, Allah ya taimake shi ya daɗa ci gaba akan harkan ayyukan da yake yi. Wanda muna da matsaloli da yawa a cikin mahautan Mutum Biyu, wanda ba mu da guri namu na kanmu.
Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya halarci taron ƙungiyar tsofaffin sakatarorin dindindin na ƙasa reshen jihar a babban ɗakin taro na hukumar zakka da waƙafi. Gwamnan ya tabbatar da cewa manufar gwamnatinsa ita ce samar da ingantacciyar rayuwa ga ma'aikatan gwamnati waɗanda suka yi ritaya da kuma talakawan jihar.
Ina murna kuma na yi farin ciki da wannan gayyata da wannan babban ƙungiya ta yi min a yau, wanda kusan kwana 2 suke samu wannan wasiƙa akan cewa in zo ya zama cewa na yi wannan meeting da ku, muna buɗe wannan taro. To, alhamdulillahi, Allah ya bani wannan dama, yau ga ni a cikin ku.
Gwamna Dauda Lawal ya tabbatar da cewa gwamnatinsa ta jima da tattara bayanan ma'aikatan gwamnati da suka yi ritaya tun shekarun baya zuwa yanzu, inda ya bayyana cewa ana buƙatar Naira biliyan 13 da miliyan 600 wajen biyan bashin haƙƙoƙan ma'aikatan gwamnati da suka yi ritaya a jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da ya halarci taron ƙungiyar tsofaffin sakatarorin dindindin na ƙasa reshen jihar.
Ina son bayani akan cewa ma'aikata su ne gwamnati, kuma alhamdulillahi kun taka rawar gani, kun ba da gudunmuwa ga wannan jiha tamu a matsayin ku ma'aikata har lokacin da kuka ritaya, kuma har yanzu gudunmuwa nan ana bayar da ita. Ina godiya. Kamar yadda ka sani, gwamnati na bakin ƙoƙari ta hanyoyi daban-daban, ballantana ta fannin ma'aikata, mu ga cewa wani irin tsare-tsare ne za mu shigo da su wanda zai taimaka ma ma'aikata, ya zamto cewa ana aiki ba tare da cutata ma kowa ba, a yi shi farin ciki, kuma a yi abubuwa wanda za su kawo ci gaban jiha da ci gaban al'umma. Ina tabbatar muku cewa wannan gwamnati ta riga ta yi nisa Wajen bincike da irin matsalolin da kuke fuskanta. A yanzu haka abin da mu bincika shine cewa kuna bin gwamnati biliyan 13,600. Ina ba ku alƙawari da kuma albishir akan cewa daga Januwari insha Allahu za mu fara rage waɗannan nauyi da ke kan gwamnati. Sauran ƙorafe-ƙorafe na maganar ofis da abin hawa da makamantansu, in Allah da shi ma za mu duba kuma za mu tabbatar da cewa an ba ku wa'annan ofis da kuma motar hawa wadda za ku rinka zirga-zirga don inganta wannan ƙungiya ta.
Kuma gwamnan ya ba da tabbacin goyon bayan gwamnatinsa ga duk shirye-shiryen ƙungiyar wajen ganin an kawo ci gaba ga ma'aikata da al'ummar jihar baki ɗaya.
Saboda haka a shirye muke a kowane lokaci kuka ba mu shawarwari za mu ɗauka, kuma da ikon Allah za mu yi amfani da su don ci gaban wannan jiha ta.
A nasa jawabin, shugaban tsofaffin sakatarorin dindindin na jihar Zamfara, Attahiru Bello Walin Gusau, ya taya gwamna murnar samun nasarori a fannoni daban-daban a faɗin jihar, musamman ilimi, ruwan sha da sauransu, tare da bayyana buƙatar ƙungiyar ta haɗa kai da shi domin ganin an cimma manufofinsa da burinsa na sabuwar jihar Zamfara. Shugaban ya bayyana farin cikinsu da godiya ga irin karamcin da ya nuna musu, wanda shine gwamna na farko da ya halarci irin wannan taron da ake gudanarwa a duk shekara. Daga bisani ƙungiyar ta baiwa gwamnan shawarwari da suka haɗa da sake fasalin ma'aikatan gwamnati, naɗin mambobinsu da tantance abubuwan da suka samu da dai sauransu. Mudassir Umar Foti, labaran al'umma.
Gwamnatin jihar Bauchi ta lashe takobin gyara a ɓangaren albashi. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau yana ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Da yake ƙarin haske ga manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron, mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Honorable Muhammad Auwal Jatau, ya ce wannan zama ne na musamman domin kawo gyara akan harkan albashi ga ma'aikatan jihar.
Daga kan sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata da kwamishinoni da famanan sakatarori da kuma masu ba da shawara a gwamnan jihar Bauchi ko gwamnatin jihar Bauchi suna nan. An zo a tattauna ne a kayan hidimar albashi da sauran biyace-biyacen kuɗaɗe da masu fensho da masu gratuity da sauransu, da kuma yadda wannan kamfani da suke ɗauki nauyin wani harka suka tsara yadda tsarin biyan yake. Akwai abubuwa da yawa na rashin gamsuwa da ma'aikatan jihar Bauchi suka samu kansu a ciki. Sannan wannan shine dalilin da ya sa muka ce su zo su yi mana bayani wani irin tsari suka yi, meye matsalolin tsarin nan, ko meye hanyoyin mafita da samun inganci a cikin harkar biyan albashi da duk wani abin da ya shafi haƙƙi na ma'aikaci a Bauchi State.
Shi ma shugaban ma'aikatan jihar Bauchi, Alhaji Yahuza Adamu, kira ya ga dukkan ma'aikatan jihar Bauchi da su ba su haɗin kai domin aiwatar da wannan shirin.
Bangaren ma'aikata, buƙatar a gare su shine cewa su ba da haɗin kai. Su ba da haɗin kai saboda ma'aikaci shine ginshiƙin ƙashin bayan gwamnati. Kuma duk abin da gwamnati ta kawo to don ta kyautata wa ma'aikaci ne. A to ai wannan ma taron gaba ɗaya don ma'aikata ran su ya kwanta ne. To ya kuma kai da ake gyara maka gona kuma ka ce ba za ka kai taki ba? Saboda haka ma'aikata ina kira gare su dan Allah da Annabi, kowanne ma'aikaci ya tsaya ya aikinsa kuma ya ba da goyon baya, ya tabbata cewa wannan aikin da muke na magana albashin nan mun yi nasara insha Allah.
Jim kaɗan bayan kammala taron ne ma na tuntuɓi shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na 'yan fensho na dukkan ƙananan hukumomi 20 na jihar Bauchi, Kwamar Abdullahi Alhassan, inda ya ce ya yi na'am da tsarin amma kuma yana da shawara.
A tabbatar cewa an mai da biyan albashin nan kamar yadda da ake biya a ma'aikatu. Saboda da zaran matsala ta samu ma za a yi tracing. In ma reversing albashin ka aka tura yayi a za a saboda network problem, za a yi tracing. Sannan na biyu, su ma'aikatan nan a tabbata ƙwararru ne wajen aiki da kwamfuta. Sannan na uku, a tabbata cewa treasury tana sa ido.
Babban daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Duka-duka da wannan rahoton muka karkare labaran namu na yau.
Sai dai kafin in yi sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tattauna tare da yin kira ga kwamishinan 'yan sandan jihar da ya binciki ayyukan jami'ansa da 'yan banga a wani ɓangare na jihar. Kwamandan hukumar tsaro ta farin kaya ta Civil Defense reshen jihar Zamfara ya jaddada goyon bayan rundunarsa ga hukumar Hisba ta jihar. Gwamnan jihar Borno ya yi kira ga sojojin Najeriya da su taimaka masa wajen samar da tsaro a jihar. Ƙungiyar masu aski ta jihar Yobe ta shirya taron karrama gwamnan jihar. An rantsar da mataimakiyar shugaban ƙaramar hukuma mace a jihar Taraba. Duka-duka a yau muka ƙarƙare labarun namu na yau. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Rabi'atu Lawal Adam, nake ce da ku ma'assalam.